إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 14 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. Yau 14 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 20 a cikin Suratul Luqman wadda muka fara tafsirinta a 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce. Za mu amsa tambayoyin da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya sa riga mai zane ko rubutu a bayanta tana ɗaukan hankalin na bayansa? Sai kuma menene ingancin addu'ar da ake yi bayan wuturi, subhanal malikil quddus? Na'am, a tambayar farko dangane da sanya riga wadda take da zane a jikinta za ta iya ɗaukan hankalin waɗanda suke sallah a bayansa, musamman a cikin masallaci. Malamai sun yi nassi akan karhancin haka. Ba shi da tasiri akan ɓata sallah, amma malamai sun yi nassi akan karhancin haka. Dalilin karhancin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran yayi sallah a jikin labulen ɗakin Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Akwai labule wanda yake da zane-zane a jiki. Sai bayan ya idar da sallar ya ce, amitu anna qiramaki hadha fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu alayya fi salati. Yace ku yaye wannan labulen naki domin zane-zanen da aka yi ba su gushe ba suna bujiro min a cikin sallata. To akan haka ne malamai suka ɗauki wannan ƙa'ida na kan cewar kada mutum ya sanya tufa wadda take mai zane-zane wadda za ta rinka ɗaukan hannun, za ta rinka ɗaukan hankalin mutane. Kuma dalilin haka ne ma na aka Imamu Malik rahmatullahi alai ya karhanta wato zane a jikin ƙiblar masallaci, zane na wato zane dai na design na ƙawata a bangon alƙibla na masallaci. Akan haka Imam Malik ya ce wannan yana daga cikin wato abubuwan da aka karhanta. Kuma an fassara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo na kan cewa daga cikin alamomin tashin alkiyama shine zakhrafatul masajid, wato ƙawata masallatai. Ƙawata masallatan da ake nufi da irin wannan zane wanda yake bashi da wata fa'ida illa yayi tasiri akan ɗauke tunanin mutum da kuma khushu'insa, domin shaidan koyaushe neman kafa yake komai kankantarta wadda zai ma mutum sata a cikin sallarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan waiwaye a cikin sallah, ya ce huwa ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytanu fi salatil mar, ya ce sane ne da shaidan yake yi a cikin sallar mutum. To in har ya sanan shaidan a mataki mataki ne, mummunan sanan shine ya same ka har ka juya ka waiwaya. Amma tun daga lokacin da zai ce maka kalli wannan, yaya ka ga design din nasa, ai da haka akai, ai da haka akai, shikenan sai ka manta ma sallah kake yi. To shi yasa a duk da cewar an san bigiran sallah bigire ne da ya kamata ganin girman Allah ya sa ka shagaltu gabarin wannan, to amma wannan musulunci yana ta'amuli da abin da yake zahiri ne da hakika. Zahiri kai dan adam ne, kana da rauni, kuma akwai abubuwa wanda yake za su iya jan hankalinka. Don haka kawar da waɗannan abubuwan masu jan hankali ya zamanto ya ayyana yayin da ya zamanto an shigo cikin sallah. Idan ma abin ya zamanto cewar abu ne wanda yake ba zai iya ɓuya ba, to hannun zai iya zamantowa mai ƙarfin gaske, watakila ma ya iya kaiwa ya zuwa ga haramci, saboda abin da ke cikinsa na cutar da ɗan uwanka musulmi, na ɗauke masa khushu'i, wanda wannan zai iya kaiwa ya zuwa ga shi wanda aka yi masa haka, wato ya kullaci wanda yake masa haka, kuma ya masa mummunan addu'a, ya ce Allah ya isa da abin da wannan yake min a cikin sallata.
To kaga sai ya zama to mutum ya cutu. Don haka a rinka hankali, a rinka kula da irin tufafin da ake sawa yayin da za a zo masallaci. Hatta shi malamai sun yi nasi akan karhancinsa. Waɗansu masallatai da za a rubuta ayoyin Alkur'ani in dai a ƙibla ne, malamai sun yi nassi akan karhancin wannan, musamman Imam Malik rahmatullahi alaihi. Saboda ita kanta ayar Alkur'ani din ana sallah sai kai ta ƙoƙarin ka gani wai wannan calligraphy din da aka yi waccan wauce ko munjaye ce ko mecece. Eh? Ko ka shiga tadabburi na ayar? To da ma tadabburin ne, inda tadabburin ne ai da kyau, amma ai shaidan ba zai ƙyale ka kai tadabburi ba kana kallon wannan. Abinda zai janyo hankalinka shine kawai ka shagaltu da ganin me rubutun, me aka rubuta. Wataƙila ma ka soma tunanin cewa wataƙila inda wannan kalar ba ta yi ba, da wata kalar ce da tafi. Shikenan dai sai a shagaltar da kai daga sallah wanda ake so ka fuskanci Allah. To sai tambayarsa ta biyu, ingancin addu'ar da ake yi bayan wuturi, subhanal malikil quddus. Wannan hadisin asani na ingantacce ne, hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cikin Sunanun Nasa'i, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama wuturi yana cewa subhanal malikil quddus sau uku, a na ukun ya kala da rabbul mala'ikati war ruh, sannan ya addu'a Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika mink la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. A sani na hadisi ne kyakkyawa, ban kiyaye rashin ingancinsa ba. In ya bayyana gare ni cewa bai inganta ba, zan yi istidraki insha Allah. Sha'anin hadisi sai a hankali. Sannan wannan ya ce idan period, ta ce mace ce ina jin, ta ce idan period ya ɗauke kuma sai mutum ya ga kamar ɗaurayar jini, yana da azumi ko babu? Idan period da yayin da ya ɗauke an ga farin ruwa, to tsarki ya tabbata. Abin da ya zo daga baya kamar ɗaurayar jini, wato shine mai kamar wato ruwan ƙasa-ƙasa kenan, bai zamanto ja ba, bai riga ya zamanto ja ba, ko ɗan fatsi-fatsi. To wannan abin da ya zo bayan nan ba komai ba ne, kamar ba zai tasiri akan azumi ba, tana nan a cikin tsarkinta. Bisa hadisin Ummu Atiya, kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da tuhuri shay'a. Mun kasance a wata riwayar ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma ɗaukar wato ruwan ƙasa-ƙasa da kuma ruwan ɗorawa-ɗorawa, rawaya-rawaya, ba ma ɗaukansa bayan mun ga tsarki akan cewa wani abu ne. Saboda haka wannan ba zai tasiri akan azumi ba, za ta ci gaba da azuminta, ba za ta bar azumi ba har sai ta ga jini. Idan jini ne ya zo bayan ganin tsarki, to wannan za a ɗauke shi cewar ya sadu da wancan jinin. Sai dai shi ma idan tana da tamyiz, tana ganin jinin, ta gane kan cewa wannan ba irin yanayin jinin al'ada ba ne, yanayinsa yanayin jinin rashin lafiya ne, to ta yi aiki da tamyizi shi ya fi bisa ta yi aiki da wato al'ada. Sai ta ci gaba da sallah, ta ɗauke shi a matsayin jinin rashin lafiya ne, ta je ta ga likita. Amma in ya zo da yanayin jini wanda yake galaba akan tunaninta kan cewa wannan yana daga cikin alamun jinin haila saboda warinsa da kuma irin launinsa, to sai ta ɗauka al'adarta ce take nema ta jirkita, sai ta sadar da shi da wancan jinin. Idan ya zamanto kan cewa tsakanin bai kai kwana 15 ba, in ya zamanto kwana 15 ne, to wannan mutlaƙan daga ya zo mata, ko ta iya tantance yanayinsa ko bata tantance shi ba, za ta ɗauke shi a matsayin sabon jini na al'ada. Wallahu ta'ala a'lam. To, bismillah. Na'am. Masu me? Sai mun zo wajen addu'a insha Allah. To, saboda sai mun zo wajen addu'a insha Allah. Ina takaddar? Aha. Jazakallahu khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Na'am. Allah ta'ala ya ce alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard. Kafin mu fassara wannan, mun yi ishara jiya cewar akwai daga cikin malaman tafsiri da suka bibiyi wato abubuwan da aka ruwaito na wasiyoyin shi Luqman al-Hakim na hikimominsa, waɗanda kamar al-Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa Ruhul Ma'ani ya kai su wajen 28, shi kuma al-Imam Al-Tahir ibn Muhammad al-Tahir ibn Ashur ya ƙara su har suka kai 38. To ɗaliban ilimi sa iya karantawa su gani, babu laifi. Ita hikima wato tsuntuwar kayan tsuntuwar mumini ce, inda duk ya same ta sai ya ɗauke ta. Shi yasa ne ma malamai ba su yi taraddudi wajen ruwaito waɗannan ba a matsayin cewa hikimomi ne, duk da cewar babu wata hikima daga cikin hikimomin da ya faɗa face ka samu asalinta a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da ake cewa hikima tsuntuwar mumini ce, ana ruwaito shi daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma hadisi ne mai tsananin rauni, ba bai halatta a danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da bayanin cewar bai inganta ba. Daga ciki akwai wadda Malik rahmatullahi alaihi ya ambata a cikin littafin, a cikin Muwatta, a cikin Alkitabul Jami', cewa Maliku rahmatullahi alaihi balagahu annahu qila li Luqman, ya zo masa riwaya cewa an ce ma Luqman, ma balaga bika ma nara, me ya kai ka irin matsayin da muke gani? Yuriduna al-fadl, suna nufin irin falalar da ya samu. Faqal, sai ya ce sidqul hadith wa ada'ul amana wa tarku ma la ya'nini. Gaskiyar zance da ba da riƙe amana da kuma barin abin da bai shafe ni ba, abin da ba shi da, wato abin da yake ba zai amfane ni ba, bai kuma shafe ni ba. Wannan mun ambata a farkon magana da muka yi a cikin tafsiri na wane ne Luqman. Daga ciki shi ma Al-Utubi ya ce ma Malik ya ce ma Malik ya a cikin wannan yana cikin Al-Mustakhraja, cikin ɗaya daga cikin littattafan Malikiya, ya ce Luqman ya ce ma ɗansa, ya bunai liyakun awwala ma tufidu min ad-dunya ba'da khalilin salih imra'atan salihah. Ya zamanto farkon abin da zaka nemi fa'idarsa a duniya bayan ka samu aboki salihi, to ka samu matar aure saliha. Ya zamanto shine abin da zaka nema. Sannan da sauran abubuwan da sauran fa'idodi waɗanda ya kawo, wanda duk suke so sa iya komawa. To bayan wannan wasiya ta Luqman da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, wanda daga cikin hikimar ambatanta ɗauke hankalin, wato a ƙarfafa a jan hankalin mushrikai cewa idan har suna neman labarurruka, to ga irin labarurrukan da za su nema, Labarin da yake akwai hikima, kamar na Luqman, ba kamar wanda su makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, makiya gaskiya irin su Nadhr ibn al-Harith da Abdullahi ibn Za'abara suke kawowa domin su ɗauke hankalin mutane daga tafarkin Allah, wato na daga wargin zance da suke kawowa na sharholiya. Don haka a cikin wannan akwai zaburarwa akan mutum, wato ya nemi abin da zai gyara kwakwalwarsa, zai gyara tunaninsa na daga wato hikimomin zance, wanda ga baki ɗaya hikimomin nan Allah Maɗaukakin sarki ya kunshe su, ya sanya su a cikin littafinsa. Babu hikima kamar wannan, tunda Allah ya sifanta littafin gabaki ɗaya da cewa tilka ayatul kitabil Hakim, waɗannan ayoyin littafi ne alhakim, wato mai hikima. To sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya yi wa'azi, ya koma ya zuwa ga wato jan hankali ya zuwa ga dalilai masu nuni akan tauhidin Allah da kuma irin baiwarsa da minnarsa da ni'imarsa da abin da ya yi da zai goranta ma bayinsa, wato ga halitta, abin da ya ga halittarsa wanda zai goranta musu shi cewa ya yi musu wannan abu wanda ba wani wanda ya musu in ba wannan ba. Shine ya ce, shin ba ku gani ba, wato ba ku duba da idanunku ba cewa Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, wa asbaga alaikum ni'amahu, kuma ya cika muku, ya kammala muku ni'imominsa, zahiratan wa batina, na zahiri da kuma na batini, waɗanda suke a bayyane da waɗanda suke a ɓoye. Wa minan nasi man yujadilu fillah, amma kuma daga cikin mutane akwai wanda yake yin jayayya a cikin sha'anin Allah, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala huda, ba tare da shiriya ba, wala kitabin munir, ba tare da wani littafi mai haskaka tunani ba, mai haskaka hanya. To wannan kun ga Allah ya ce ba ku gani ba cewa Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai. Ma'anar horewa, wato Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku ikon tasarrufi, ya ƙasƙantar da abin da ke cikin sammai gare ku. Wannan ishara ne ga cewar Allah ya hore sama da ƙasa da abin da ke cikinta da halittun ga ɗan adam. Ya hore mana rana, wa sakhara lakumul laila wan nahar, wa sakhara lakumush shamsa wal qamara, wa sakhara lakumul laila wan nahar. Allah ya hore muku rana da wata. Allah ya hore rana a gare mu, tana tafiya a bisa lissafi wanda ba mu ne muka tsara tafiyarta ba. Da wannan lissafin za mu iya sanin adadin kwanaki, za mu iya sanin adadin shekaru, za mu iya sanin lokacin canzawar yanayi da lokacin damuna da lokacin sanyi da lokacin bazara. Za mu san lokacin tafiyar agogo, lokacin hudowar rana da lokacin faduwarta. Yau da ba mu da sanin yadda za a yi lissafin lokaci, da yawa daga cikin al'amuranmu na cinikayyanmu da lissafin lokacin haihuwar matanmu da sauransu, duk wannan ba zai yiwu ba. Yanzu matarka tana zuwa asibiti, sai likita sai ya ce yaushe kika ga, yaushe kika ga, a yaushe ce kika ga al'adar ki ta ƙarshe? Shikenan sai ya ɗauko kalanda, sai ya lissafi, sai ya ce gashi lokacin da ga EDD, lokacin da ake tsammanin zaki haihu. Inda ba dan Allah ya hore mana rana da tafiyar ta ba, yaushe za a iya wannan lissafin? Haka zalika wata, shi ma Allah ya hore shi a gare mu, haskensa muna amfani da shi idan koda a cikin dare babu lantarki. Imamul Bukhari gabaki ɗaya tarajum ɗin Sahihul Bukhari ya rubuta su ne a cikin hasken wata, a layalul bid, ranakun cikar wata 13, 14, 15 a Madina, lokacin da cikakken haske haka zai zo, tunda babu fitila a lokacin nan, babu nefa, sai ya rubuta da hasken rana. Wannan ya daga cikin horewar wata da Allah ya yi. Sannan Allah ya hore mana sauran halittu, ya hore mana taurari, muna sanin hanyar tafiya a cikin, wato a cikin ƙungurmin daji ko a cikin ruwa, dukkan da kuma sauran abubuwa wanda sai yanzu ne waɗansu abubuwan yanzu ne ake gane yadda Allah ya hore mana su. Yanzu kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana wato ionosphere wanda za ka harba, wanda idan an harba wato a sigina, idan ta je za ta dawo ƙasa, sai a cafe ta a wani waje, wanda ta haka ake yin sadarwa, ake samun hanyoyin sadarwa.
Wanda daga ciki waɗannan hanyoyin sadarwar da aka zo aka samu na wato na hanyar salula wanda ake yi a yanzu, har ta kai yanzu za a harba, wato yana daga cikin horewar sama da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana, ya hore mana mu tura tauraro, a tura tauraro sararin samaniya yana kewayewa, yana kewaye duniya, wanda da wannan tauraron za a rinka samun sigina. Yanzu ana samun signal internet wanda ba ruwanka da MTN, ba ruwanka da Airtel da sauransu. Sigina ɗin wannan kafin Elon Musk wadda ya yi ta. Starlink ba? Eh, Starlink. Ka gani ko ina kake a cikin duniya, ko babu service za ka samu wannan. Duk wani ya daga cikin horewar Allah. Allah ne ya hore, da akwai, wato babu, amma sai Allah ya hore ilimin ake amfani da shi. A cikin Suratul Jathiya Allah ya ambaci kan cewa wannan horewar da Allah ya yi wato gabaki ɗaya ce, wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da ƙasa dukkaninsu daga gare shi. Saboda haka wannan ya nuna hanyoyin ma abubuwan da Allah ya hore, waɗansu su ma har yanzu ma ba mu kai ya zuwa ga samun su ba. Saboda horewar ya haɗa abin da Allah ya hore ga mutanen farko, da abin da Allah ya hore gare mu da muke gani yanzu, da abin da ma Allah zai hore nan gaba, wanda kamar mutanen farko in aka ba su labari sai yanzu ne za su iya sani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yayin da ya ambaci irin halittu da Allah ya hore mana na tafiya, ya ce wal khayla wal hamira wal bighala wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ya hore muku dawaki da alfadarai da jakai da wato dan ku hausu dan kuma ku yi ado da su. Sai ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma yana halittar abin da ba kwa sani, ko kuma zai halici, tunda ita ya khluqu tana daga cikin fi'lul mudari da yake nuna yanzu da kuma fil istiqbal, yana halitta a yanzu kuma zai halitta a nan gaba abin da ba kwa sani. Kaga ya nuna cewar akwai abubuwan tafiya, akwai abubuwan safari, akwai abubuwan sufuri wanda Allah Maɗaukakin sarki zai zo ya halicce su, wanda yake mu yanzu mun gani ga sunan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta na tafiyar na jiragen sama, na babur, na motoci, na hanyoyin dai sufuri daban-daban, wanda da mutanen da ba za su san wannan ba. Duk da yake akwai jinsin irin wannan halittar wanda Allah ta'ala ya nuna ma manzan, ya ba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce dabbar burak. Al-burak, wani lokacin ana maganar burak sai ka ɗauka watakila wata irin alfadara ce ko wani irin jaki ne, amma Allah ne kaɗai ya san yaya take wannan halittar ta Allah, wanda tafiyarta iyakacin ganinta shine iya saurin tafiyarta, iyakacin ganinta. Saboda haka kaga ta mafi ba za a kamanta ta ba da irin supersonic jet ɗin nan, tunda shi supersonic jet shine wanda yake sai ma wato saurinsa ya fi sautin ƙara, wato ya fi saurin sauti, ya fi saurin ƙara. Saboda haka sai ya zo ya wuce ma ya yi nesa sannan za ka ji ƙararsa. To wannan kaga ishara ne ga horewar da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasa. Ga nan daga dabbobi da tekuna da koguna da filaye da duwatsu da ƙarƙashin ƙasa da ma'adanai da abubuwan noma da abubuwan ado da dabbobi wanda za a yi kiwonsu don a ci, da dabbobi wanda za a yi kiwonsu don a hau, da dabbobi wanda za a yi kiwonsu don ma kawai a rinka sha'awar ganinsu, kamar irin su ɗawisu. Kaga ɗawisu ba yanka shi ake ana ci ba. Ɗawisu in ƙasaita te ƙasaita, to sai ka sanya shi don kawai ya rinka yawo yana baje wannan jelar tasa. Kana ganin wannan adon, kana ganin kaloli wanda yake baka isa ka kawo irin wannan ba, sai dai kawai ka gana Allah, wato ka ji daɗi, ka samu sanyin zuciya. To duk wani ya daga cikin horewar Allah. To sannan kuma Allah ya ce kuma ya cika muku ni'imominsa, bai ce ya ba ku ni'imominsa ba, wa asbagha, wato ya cika muku yadda ba kwa neman wata ni'ima wadda ba ku samu ba. Ba wani abu da kake nema a cikin halitta wanda Allah bai baka ba. Shi yasa ya cika ni'imomin, ya kammala muku ita. Ni'imomin nan akwai ni'imomi waɗanda suke a zahiri, wanda kuna ganin su, kuna jin su, kuna shafan su, kuna taɓa su, kuna jin ƙanshin su. Waɗannan waɗanda su ne suke na zahiri. Akwai kuma ni'imomi waɗanda suke na baɗini, wanda suke a ɓoye, ba kwa ganin su, sai dai za ku iya tunanin su, Kuna jin su, irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baku na wato ingancin tunani, na kariya, wanda yake ba ku san abin da yake kare ku ba. Wani lokaci kana zaune a waje kawai sai ka ji kamar zaburar da kai ake, ka tashi daga wajen. Kana tashi daga wajen sai ka ga kawai gini ya faɗi. Baka san menene ya tasar da kai daga wannan ba, saboda Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Yana da masu bibiyar juna, mala'iku da suke kare shi ta gabansa da ta bayansa daga wato da al'amarin Allah. Suna kare shi da al'amarin Allah. Mala'iku su ne suke kare ka. Allah Maɗaukakin sarki yasa kana bacci, idan kana bacci ƙwaro idan ya zo, ƙwaro idan ya zo sai ga ba zai shiga cikin kunnenka ba, kamar wani abu ne yake korarsa daga kunnen. Baka gani ba, babu wani mai gadi da ya tsaya. Yanzu duk wanda zai yi bacci akwai wani abu da akwai wanda za ka ce to ka tsaya kai gadi na, kar ƙwaro ya zo ya same ni, kar abu kaza ya zo ya same ni. Sai dai waɗannan halitta, waɗannan mala'ikun na Allah yahfazunahu min amrillah. To ni'imomin Allah, Allah kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku kidaya ni'imomin Allah ba za ku kiyaye su ba, ba za ku keɓance, wato ba za ku kewaye kidayarsu ba. To sai Allah ta'ala ya ce wa minan nasi. Wannan wawu din ita ce wadda Larabawa a Larabci ake ce mata wawul hal, wato a cikin halin da Allah ya yi muku waɗannan ni'imomi, ya yi muku, ya hore muku, ya yi muku wannan hore, ya horar da abu, ya horar muku da waɗannan halittu nasa, kuma ya cika muku ni'imominsa zahira da baɗina. To a cikin wannan halin sai kuma ga waɗansu daga cikin mutane suna yin jayayya akan sha'anin Allah, wato suna jayayya akan dalilan da suke nuni akan kaɗaituwarsa. Domin dai waɗannan dalilan wanda Allah ya faɗa ya nuna kaɗaituwar Allah, domin babu wanda daga cikin gumaka wanda ya yi wannan. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Akwai daga cikin wato waɗanda kuke tarayya da su da Allah a cikin bauta wanda yake aikata wani abu daga cikin waɗannan wanda aka gaya muku? Babu. To tare da wannan dalilai ɗin nan, wannan abin da Allah ta'ala ya yi na horewa da kuma cika ni'ima dalili ne akan kaɗaituwarsa, akan cewa babu wani Allah in ba shi ba. Domin wannan na farko dai ya nuna cewa Allah ya san halin da mutanen ƙasa suke ciki. Ba abu ne wanda kawai aka yi shi ba tare da manufa ba. Inda babu manufa, ta yaya za a yi a ce dukkan abin da kake buƙata an samun maka shi a nan? Inda babu manufa a cikin halitta, ba za ka taɓa tunanin wani abu da kake buƙata ba face kana da shi a duniya. Duk inda ilimin ɗan adam ya kai da tafiyarsa wata, da harba kumbo ya tafi Mars, da ƙoƙarin harba, da ƙoƙarin wato cafo abubuwa da gano abubuwa da ke cikin sararin samaniya, ba a taɓa samun yau ɗan adam ya ce tun da mun harba kumbo ya tafi Mars ko ya tafi wata, akwai wani abu wanda muke buƙata babu shi a duniya sai mun tura an kawo mana shi daga duniyar wata ba. Baka taɓa jin wata ƙasa da take harba tauraro wata suna cewa za su je su rinka samo wani abu wanda ake buƙata na rayuwa wanda babu shi a duniya ba. To wannan kaɗai ya isa dalili akan wato kaɗaituwar Allah. To tare da wannan, amma waɗansu mutane suna jayayya akan sha'anin Allah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke jayayya akan sha'anin Allah, kuma jayayyan nan da suke akan inkarin dalilan kaɗaituwar Allah bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wato ba tare da bincike na ilimi da ijtihadi da tsururin ilimi da neman sani wanda shine ya kai su zuwa ga wannan ba. Wala huda, ba tare da wata shiriya wadda suka samu daga waɗanda yake su shiryayyu ba ne, daga waɗansu masana. Su ba su da ilimin amma sun samu shiriya daga wajen masana, ba kuma tare da wani littafi mai haskakawa ba. To kamar wannan ayar ta iyakance hanyoyin neman sani guda uku, shine ijtihadi da iktisabi, wato ƙoƙari da tsururin neman ilimin ta hanyar bincike ne, ta hanyar tunani ne, ta hanyar tafiye-tafiye ne. Dukkan wata hanya wadda za ta sa ka san abu akan haƙiƙanin yadda yake, to wannan ita ce hanyar farko ta neman ilimi. Ko kuma koyo daga wajen malami, shine wala huda, ka je ka samu wanda ya sani ka koya daga gare shi, ko kuma ka samu littafi mai haskakawa ka karanta ka samu basira a kansa. To wanda duk waɗanda suke mushrikai da suke jayayya akan sha'anin Allah babu ɗayan wannan.
Haka zalika wannan karku ɗauka wai mushrikan da su kawai ake nufi, hatta na yanzu waɗanda suke inkarin Allah, wato atheists, ba sa yi ne bisa ilimi, don babu wani abu na ilimi wanda ya nuna musu ƙaryata dalilan, wato a ƙaryata dalilan kaɗaituwar Allah jalla wa'ala. Lissafe-lissafen da suke yi da hange-hangen da suke yi, babu wani abu wanda ya hango musu kan cewar yau gashi sun samu wani dalili tabbatacce na inkarin kaɗaituwar Allah, na inkarin samuwar Allah. Da yake su sun mafi mushrikai, don su inkarin samuwar Allah suke ba ma kaɗaituwarsa ba. Wanda kafiran da tare da kafircinsu ba su yi inkarin samuwar Allah ba, saboda ita samuwar Allah larura ce, a cikin fitra take. Sanin Allah larura ne, shi yasa Allah ta'ala ya ce afillahi shak, akwai shakka a cikin Allah. To sai Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai suka ce, sai su ce bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. A'a, ku bar, wato sai su ce bal a'a, wato suna idrabi, wato ma'ana ku daina ce mana mu bi abin da Allah ya saukar, a'a bari mu abin da za mu bi, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kansa ne. Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, yanzu za su bi iyayensu, za su bi abin da suka sami iyayensu a kai, ko da ku shaidan ya kasance yana kiransu ya zuwa ga azabar wuta, ko da abin da wato iyayensu suka tafi a kai shaidan ne ya sanya iyayensu akan hanyar da za ta kai su cikin azabar wuta, haka za su bi su. To wannan, kun ga wannan ayar ta ƙunshi tabbatar da dalilin tauhidi da kuma inkari akan waɗanda suke inkarin, da kuma wato inkarin kafirce ma Allah da kaɗaituwarsa, da kan cewa ba abu ne wanda aka gina shi akan ilimi ko sani ko kuma wata shiriya wadda take magabaciya ba, ko wani littafi wanda yake mai haskakawa. To sannan sai Allah kuma ya yi ibtalin abin da yake shine madogarar kafirai, shine taqlidi, da kuma nuna kan cewa taqlidi baya daga cikin hanyoyin ilimi, domin Allah ya iyakance hanyoyin ilimi ɗin nan a cikin abubuwa guda uku: al-ilm, al-huda, al-kitabul munir. Sai abin da ya saura shine taqlidi, bin al'adu, bin iyaye da kakanni. Bin iyaye da kakanni ba ilimi ba ne. Ka ce kai ma wajattu alaihi, ni ina bin abin da na sami iyaye da kakanni akai, wannan ba ilimi ba ne. Domin ta yiwu iyaye da kakanni akan abin da suke akai, shaidan ne ya dora su akan hanya da za ta kai su cikin azabar sa'ir, azabar wuta wadda take a bar ƙonawa. To a cikin wannan akwai shiryarwa gare mu da mubarranta daga shaidan, ko da kuwa magabata su sun bi shaidan din, da kuma ishara ga cewar shaidan yana kira kuma yana limanci kan abishi akan hanya wadda wannan hanyar ta shaidan tikewa take zuwa ga azabar wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Don haka a guji shaidan. Kuma wannan nuni ne ga cewar su waɗanda suke yaya taɓata kamar irin su An-Nadr ibn al-Harith da suke zuwa da labarurrukan waɗanda suke magabata, waɗanda labarurrukan kafirai da daulolin kafirai, waɗannan abin da suke kira ya zuwa gare shi tamkar abin da shaidan yake kira ya zuwa gare shi ne, shine azabus sa'ir. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewar yayin da wato Allah ya yi ni'imomi ga halittarsa, aka samu daga cikin mutane wanda yake jayayya akan sha'anin Allah, to a wannan lokaci kuma akwai waɗanda su kuma sun sallama ma sha'anin Allah. Allah ta'ala ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin, wanda duk ya miƙa wuyansa, ya miƙa fuskarsa ya zuwa ga Allah, wa huwa muhsin, kuma mai kyautata aiki ne, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. To wannan tabbas haƙiƙa yayi riko da igiya, a wato amintatta, igiya mai aminci, igiya ƙaƙƙarfa. Wa ila Allah aqibatul umur, kuma ƙarshen al'amura ya zuwa ga Allah take, wato za a haɗu da shi, za a haɗu da shi a ranar, wato a rayuwar lahira, cewa wato dukkan al'amura da al'amuran musulmi ɗin Da al'amuran waɗanda suka yi inkarin sha'anin Allah, dukkaninsu wajen Allah za a koma. To kaga wannan wato duk da yake shiryarwa ne, a cikinsa akwai narko, akwai tsoratarwa. Domin yayin da aka ce al'amari ga baki ɗaya zuwa ga Allah zai koma, to shi yasa ko ma ka yadda ko ka yadda, ƙarshen ta dai da kai da al'amarinka ga baki ɗaya wajen Allah za a mai da kai. To a cikin wannan kuma kun ga akwai wato yabo ga waɗanda suke sallama ma sha'anin Allah. Annan an ce wanda ya sallama fuskarsa ga Allah, kamar yadda muka ambata a cikin tafsirin suratul Rum, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsayar da fuskarka ya zuwa ga addini wanda yake batotar. An ce an ambaci fuska saboda fuska ita ce matattarar dukkan wato abubuwan da ɗan adam ya mallaka da suka mayar da shi daban da sauran halitta. A fuska ji yake, a fuska gani yake, a fuska tunani ƙwaƙwalwa take, a fuska kuma ɗanɗano yake, a fuska zance yake. Saboda haka yayin da aka ce mutum ya miƙa fuskarsa ga baki ɗaya ga Allah, ma'ana ya miƙa kansa, domin wato gaba wadda tafi komai sharufta, tafi komai ɗaukaka a cikin gaɓoɓin halittar mutum, yayin da ya sallama ta ga Allah, to tamkar ya sallama kansa ga Allah ne. Nan wato an kamanta shi kansa mutum ɗin kamar a matsayin wato wani wata haja ce da ake sayarwa. Ka san idan mutum ka zo sayan abu, sai a in aka biya, sai kai kuma ka sallama abin, ka miƙa shi ga wanda ya saya. To dama tsakanin Allah da halittarsa ciniki ne. Allah ya saye ka, ya saye ka, zai biya kuɗin da zai biya ita ce aljanna, kai kuma ka sayar da kanka. Me sayar da kanka ga Allah? Ka sallama kanka ga baki ɗaya gare shi, ka sanya wato da tunaninka da zuciyarka da san abin da zuciyarka take so ga baki ɗaya zuwa ga Allah. Shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku imaninsa ba zai cika ba hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bi, har sai san zuciyarsa ya zamanto mai biyayya ga abin da na zo da shi. To wannan shine sallama ma sha'anin Allah. Ba a zo a gaya maka kan cewa ga yanda Allah yake so ba, ka ce ni dai gaskiya ni a tsari na, wato ni a tsari na ga yanda nake tsara abubuwa ne. To kai ma ka zamanto, wato kai ma ka zamanto wani Allahn kenan. To wannan kana wato kana fito na fito da Allah kenan. To wannan ba shine wannan Allah ya yabi waɗanda yake suke sallama kansu ga Allah. To bayan kuma sun sallama kuma suke ihsani, suke kyautatawa, kyautatawa fil qawli wal amal, a cikin zantuttuka da kuma a cikin ayyuka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al ihsana ala kulli shay, Allah ya rubuta ihsani akan dukkan komai. Kyautatawa shine ka kyautata wajen ibada, ka kyautata wajen mu'amala. Kyautatawa wajen ibada shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa da ikhlasi, dan Allah, ba dan a gani ba, ba dan ka jiyar da aiki ba, dan kawai saboda ka rusuna ma Allah, saboda ya cancanci wato ka bauta masa, ka kyautata akan cewar Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ka, kuma ka kyautata ma halittar Allah, ka yi mu'amala da su da kyakkyawar ɗabi'a. To shi yasa waɗannan abubuwan guda biyu, kyautata ma mahalicci da kyautata ma halitta, su ne abin da suke fi komai, su ne za ka fassara su da abubuwan nan guda biyu da su ne suka fi komai shigar da mutane aljanna: taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Domin tsoron Allah shine kyautatawa tsakaninka da Allah. Yayin da ka ji tsoron Allah, ka tsare, ka zauna lafiya da Allah, ka kyautata, ka tsare abin da Allah baya so, ka yi duk abin da Allah yake so, ka zamanto al-muqtasid, tsaka-tsaki, ko da baka kai ya zuwa ga gaggawa a cikin cewa dukkan abubuwan da Allah yake so su ma ka yi su ba, in dai ka tsaya tsaka-tsaki, ba yabo ba fallasa, ka zauna lafiya da Allah, to kai kana daga cikin al-muhsinu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce thumma taqaw wa ahsanu, sannan suka ji tsoron Allah suka yi ihsani. In ka ji tsoron Allah ka yi ihsani. To sannan kuma ihsani ga halittar Allah shine husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a. Yayin da ka zamanto mai kyakkyawar ɗabi'a, ba girman kai sai tawalu'u, ba ruko sai afuwa, ba ƙeta sai kau da kai sai haƙuri, ba raki sai haƙuri sai juriya sai jimiri, ba ruwa sai kyauta, Ba ƙarya sai faɗan gaskiya, komai za ta faru. Yayin da ka sifantu da irin waɗannan sifofi, to ka zamanto muhsin, mai kyautatawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da yake yawan shigar da mutane aljanna irin tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. To nan Allah ta'ala sai ya ce wanda duk yayi wannan to yayi riko da amintattar igiya, igiya wadda take ƙaƙƙarfa, ma'ana ba za ta tsinke ba. Al'ur ita ce al'urwatul wusqa. Allah yana kamanta wato imani da igiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awthaqa ural iman alhubbu fillahi wal bughdhu fi. Daga cikin igiyoyi da suka fi kowanne ƙarfi daga cikin igiyoyin imani, daga cikin igiyoyin imani shine kayi so dan Allah, kayi ƙi dan Allah. To an kamanta imani da igiya saboda ita ce wadda kake idan ka fada cikin rami ka kama ta, za ka ja ta fito da kai daga cikin rami. Idan ka riƙe ta da dabbarka, in ka riƙe ta idan amintatta ce ba za ta kubce ba, saboda haka dabbarka ba za ta tafi ba, wadda take a kanta akwai amfaninka da abin da zai kai ka zuwa ga gida. Saboda haka kamantawar musulunci da ake da al'urwatul wufqa ya nuna shi ne sila, shi ne tsani da zai kai ka zuwa ga tsira, da zai kuma fitar da kai daga cikin halaka. Saboda haka wannan addinin babu abin da zai tsirar da mu ya fitar da mu daga cikin halaka irinsa, kuma shi ne rufin asirinmu, shi ne suturarmu. To sannan sai Allah ta'ala ya rufe ayar da cewa wa ilallahi aqibatul umur, kamar yadda muka ambata wannan wa'azi ne da cewa ƙarshen al'amura duk ya zuwa ga Allah ne. Saboda haka ba anan ake yi ba, ba nan ne zai nuna maka shi menene ƙarshen al'amura ba, ba abin da zai faru yau ba shine zai nuna maka ƙarshen al'amura, ba abin da zai faru gobe ba shine zai nuna maka ƙarshen al'amura. Ƙarshen al'amura ya zuwa ga Allah yake. Saboda haka wannan zai sanya maka ka wato aminci da Allah, da kuma ka ji tsoron haɗuwarka da Allah jalla wa'ala. Kuma in kai kayi kyakkyawan aiki kamar yadda nan aka faɗa, wato kai fata, kai kyakkyawan fata na haɗuwarka da Allah jalla wa'ala. To sannan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya kuma yabi waɗanda suka miƙa wuyansu ga Allah kuma suka kyautata, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sake ambata waɗanda suke a bisa akasinsu, su ne wanda suka ƙi miƙa wuya ga Allah. Allah ta'ala ya ce wa man kafara fala yahzunka kufru, wanda kwa duk ya kafirta kada kafircinsa ya saka baƙin ciki, wato kada kai baƙin ciki bisa kafircinsa. Nafi a cikin ƙurra shi ya karanta ta da fala yuhzinka kufruhu, dukkaninsa ma'anarsu dai tana komawa zuwa ga ɗaya. Yahzunka daga hazina ne, yahzanu, kada kai baƙin ciki, kada kafircinka ya sanya ka baƙin ciki, aka mayar da shi muta'addi. Ko kuma fala yuhzinka daga ahzana, ya sa ka baƙin ciki, duk dai ma'anar ɗaya ce, kada ya sanya ka baƙin ciki. An ce ita yuhzinka wannan lugatu Tamim ce, yahzunka qira'ar qurra'u saura gabaki ɗaya lugatu Quraish ce. Kuma Qur'ani ya sauko da dukkan lugar guda biyu, ya sauko wani lokaci ka ji qira'a ta zo akan lugar Qurayshawa, wani lokaci ta zo akan lugar Banu Tamim, dukkaninsu Qur'ani ya zo da su. Kuma yana daga cikin yalwar da ke cikin Alqur'ani cewa walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, mun sauƙaƙe Alqur'ani domin ambatonsa. Kowane irin harshe ne harshen ka ya karkata a kansa na daga wato harussan Larabci wanda suke su ne manya-manyan ƙabilun Larabawa a lokacin, da Banu Tamim da kuma Quraish, Banu su ne Mudar. To lugar su da ita ce Alqur'ani ya sauko. To Allah shi yasa za ka ga wani lokaci dalilin sassaɓawar ƙira'a kenan, bisa saɓani tsakanin lugatu Tamim da lugatu Quraish. To Allah ya ce wanda ya kafirta kada kafircinsa ya bakanta maka rai. Wannan tasliya ne, wato rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da yawa Alqur'ani yana zuwa da wannan don saboda kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan mutane su shirya da jin da sanin irin mummunan akibar kafirci da yake tare da waɗanda suka kafirta, da kwaɗayin da tsananin kwaɗayinsa kan ya kubutar da su daga halaka, ya zo da su ya zuwa ga tsira, kamar yadda yake cewa anan nadhirul uryan, kamar ne na ce muku na ga makiya maga wato magauta Mayaka sun dumfaro za su zo su ci ku da yaƙi, ni ina muku gargaɗi, ku shiga taitayinku, ku nemi kariya, ku gudu. To kamar haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To yayin da yake faɗan wannan, wanda ba su amsa kiransa ba yana jin baƙin cikin abin da zai same shi na halaka. To sai Allah yake haƙurƙurtar da shi, kada su saka baƙin ciki, la'alla wannan baƙin cikin ma har ya je ya halakar da kai, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'mini. To Allah Maɗaukakin sarki a wurare da yawa a cikin Alkur'ani yana haƙurƙurtar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan yake nuna cewar wato musuluntar wanda ya musulunta ba fa'idarsa ba ne. Ai wanda yake so ya samu mabiya da yawa shine zai rinka haƙiƙi cewa sai an bi shi. Kamar ɗan siyasa ne ya je gari ya ce ai an ga motar siyasa, an ga postarsa a wata unguwa, duk an yayyaga, sai hankalinsa ya tashi. To wa muke da shi ne a wannan unguwar? Da Allah aje a nemo mana mutanenmu na wannan unguwar, me yake faruwa? Saboda so yake ya ji kan cewa ko ina ya je a ce shi ake yi. In aka je aka ce ba ma yi, ba a yin sa, to hankalinsa sai ya tashi. To shi kuwa annabi ba haka yake ba. Shi yawan mabiya ba shine nasararsa ba. Yawan mabiya ba shine nasararsa ba, tunda za a samu annabi ya tashi ranar alkiyama ba wanda ya amsa kiransa sai mutum ɗaya ko mutum biyu. Shi abin da yake a kansa isarwa, ya zamanto dai ya isar ya zuwa ga Allah, bayi kuma na Allah ne sai inda Allah ya yi da su. Shi kuma Allah ba yawan waɗanda suka karɓa ba za su ƙari mulkinsa da komai ba. Shi yasa zaka ga Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba a yi ma Allah komai. Shi yasa sai Allah ya ce a nan wanda ya kafirta kada kafircinka ya bakanta maka, kada kafircinsa ya bakanta maka. Ilaina marji'uhum, makomarsu zuwa gare mu ne mu kadai. Wannan shine fa'idar da aka fara cewa ilaina, gare mu kadai za su koma, ba ga wani ba. Duk wanda ya kwanta ya mutu wajen Allah zai tafi, ba inda zai je in ba wajen Allah ba. Ba wani waje da zai je, ba wajen kowa zai je ba sai wajen Allah. Shine Allah yake nanata wannan ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu, sai mu ba su labarin abin da, sai mu ba su labari da abin da suka aikata. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne da abin da ke cikin zukata. Allah ya san wato niyoyi, ya san abin da ke cikin zuciya na alheri, ya san abin da ke cikin zuciya na sharri, ya san irin cututtukan da suke cikin zuciya wanda suke hana mutane su yi imani, irin kyashi, irin hasada, irin kiyayya, irin gasa, duk Allah ya san wannan. Kamar yadda Abu Jahal ya zo ya ce mu ba wai muna ƙaryata ka ba ne, muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne. Ya ce bayani kuwa da mu da Banu Talib da Banu Abdul Muttalib mun yi gasa har sai da muka zo mun yi kunnen doki. Wato su Banu Makhzum su ne ake ganin babu kamar su a cikin Quraysh, gidajen nan guda biyu. Ya ce har sai da muka zamanto mun yi kunnen doki, mun zo daidai wa daida, sai suka ce a cikinmu akwai annabi, mu kuma ba mu da annabi, wallahi ba za mu yadda ba, ina za mu kamo? Kaga kenan abin ya koma ya zuwa ga me? Hasada. To inna Allaha alimun bi dhati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukata. Saboda shi yasa Allah ta'ala ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ku ɓoye abin da kuke faɗa na zancen zucinku ko ku bayyana shi, Allah ya san abin da ke cikin kiraza. To kun ga yanda ilimin Allah yake bayyana shi domin ya sanya ka ka zamanto akan tafarkin tauhidi na gaskiya. To sannan sai Allah ta'ala ya ce numatti'uhum qalila, su waɗannan wanda suka kafirta za mu jiyar da su daɗi ɗan ƙanƙani kuma na ɗan lokaci ƙanƙani. Domin shi kansa tamti' abin da ake nufi da almata shine al-intifa'ul qalil, amfani ɗan ƙanƙani. Amfanin duniya wato ɗan ƙanƙani ne kuma na lokaci ɗan ƙanƙani. Shi kansa amfanin ɗan ƙanƙani ne, ɗan ƙanƙani ne amfanin. Idan ka samu wani abu mai daɗi na duniya ɗan ƙanƙani ne, nan da nan ka ji ya ƙare, ka ga har lashe baki kake, wai har ya ƙare ne? Sai ka ji daɗin kamar mafarki ne, wai har an yi an gama ne? Ka yi sabon aure, an je an yi wannan kwana 7 ɗin da budurwa, wai har an yi an gama? Shine jin daɗin duniyan kenan, ɗan ƙanƙani. Sannan in ka tsaya ka duba shekarun da Allah ya baka wanda za ka ji daɗi na ni'ima ɗin 60 zuwa 70, in ka wuce 70 Abinda duk ake jin daɗinsa ba za ka ji daɗinsa ba, hatta abincin ba za ka ji daɗinsa ba, hatta iyalin ba za ka ji daɗinsu ba. To saboda haka ka gani in ka kamanta kuma zaman da za ka yi a cikin kabari ba, sannan zaman da tsayuwar da za a yi ana hisabi ranar tashin alkiyama, sannan kuma in an koma makoma wuta da aljanna. To wannan shine zai nuna maka gaskiyar abin da Allah ya faɗa. Na nan duniya ma ya isa, kana ganin kwanciyar da za a yi a cikin kabari, ba za ka kamanta rayuwarka da tsawon wannan lokaci ba. Za mu jiyar da su daɗi ɗan ƙanƙani, sun mana tsarruhum ila azabis sa'ir, sannan mu lizimta musu, mu lallaita musu tafiya ya zuwa ga azaba wadda take azabun ghalid, azaba wadda take kakkaura. An sifanta azabar da kauri, bayan kuma ita azaba ba jiki bace, amma saboda tsananinta tamkar wato ta sanya ta lulluɓe mutum ta ko'ina saboda girmanta da kaurinta. Ita ce azabar wuta. Kun ga Allah yana sifanta azabar wuta da sifofi daban-daban. To wannan ɗaya tana ɗaya daga cikin sifofin azabar Allah. Wato kenan duk jin wanda duk ya kafirta, ai kafircin nasa a nan duniya ne, to yayi ya gama jin daɗin nasa ɗan ƙanƙani ne. Sannan tilas na tsarruhum, wato bisa larura za mu laruratar da su, ma'ana za mu lizimta musu. Duk wanda ya ɗauki kafirci, wato kamar Allah ya tilasta shi ya tafi ya zuwa ga tafiya ya zuwa ga tafarkin azaba wadda take kakkausa. Allah ya kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce,
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Wala in sa'altahum, kuma wallahi idan ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, wallahi za su ce Allah ne. Qul alhamdulillah, to ce ne dukan yabo ya tabbata ga Allah, tunda wato dalilin ya tabbata kan cewa kun san Allah ne ya halitta sama da ƙasa. Wato suna jayayya akan Allah, suna inkarin Allah, suna kafirta, amma kuma da za ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, za su ce maka Allah ne. To ko alhamdulillah, wato ma'ana dalilan tauhidi sun riga sun bayyana. Bal aktharuhum la ya'lamun, bara amma mafiya yawansu ba sa sani, wato ba sa sanin abin da zai kai su ya zuwa ga wato su gaskata Allah jalla wa'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ya ce lillahi ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne shi shi kadai. Inna Allaha huwal ghaniyul hamid, lalle Allah shi ba waninsa ba, shine wadataccen sarki, wadataccen mahalici, alhamid, wanda yake mai yaban kansa da kansa, wanda an yabe shi kuma ya cancanci yabo. Don haka baya buƙatar imanin mai imani, baya ba kuma ya cutuwa da kafircin mai kafirci, saboda duk abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne. Saboda haka me kuma zai nema, me yake nema, bayan kuma shi shine alghaniyu wadatacce, kuma wanda yake in yabo ne shine wanda ya cancanci yabo, ko masu yabo waɗannan sun yabe shi ko ba su yabe shi ba. Halittun Allah da suke yabansa sun isa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atatis sama wa huqqa laha an ta'it ma fiha mawdi' shibrin illa wa malakun raki' aw malakun sajid thumma ya'tuna kullahum yawm al-qiyamah. Ba Allah ya ce sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ta yi kugi kuma ya cancanta ta yi kugi, babu wato bigiran ɗani guda a cikinta face akwai mala'ika wanda yake yayi ruku'u ko mala'ika wanda yayi sujada, sannan dukkaninsu za su zo wajen Allah ranar alkiyama. To sannan dubi girman sama, sannan kai kuma dubi matsayinka. Saboda haka in ma wato sujada da ruku'u Allah yake so, to ta mala'iku in ma isa ce za a ce ta mala'iku sun ishe shi. Saboda haka me kake da shi da zaka ba mu Allah? Shi yasa Allah ya yabi kansa da wannan, domin kuma mu nuna cewa hakika Allah ya cancanci wannan yabo. Allah ya sanya mu a cikin masu yabansa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai 'yan uwa da ake musu sace-sace a masu zuwa wannan majalisi da kuma waɗansu da suke zuwa majalisi.